Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya 'yan uwana musulmi. Barkanku da zuwa wannan channel namu na Hausa Home. Ga sababbin zuwa, muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta nan ne za ku riƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun saki. A yau mun zo muku da batu akan haɗa NIN number da layi. To, bismillahi. Bayan ka haɗa NIN number ɗinka da SIM ɗinka, ya zama dole ka lura da cewa a halin yanzu tsirara kake ta fannin tsaro. Saboda haka dole ne ka tsare layin wayarka fiye da BVN da lambar ATM. Ka sani, BVN ɗinka da PIN ɗinka na ATM, kuɗinka kawai zai iya shafar su, amma yanzu layin wayoyin za su iya kai ka gidan yari. Saboda haka kada ka taimaka wa mutane su yi rijistar layinsu da NIN number naka. Shi ne na ɗaya ne na farko, number one. Kada ka taimaka wa mutane su yi rijistar layinsu da NIN number ɗinka. Number two, kada ka ba mutane wayarka don yin kira ko aika rubutu. Wayarka ta kasance kowane lokaci tare da ku ko tare da kai. Number three, kar ka yadda kowa ya amfani da wayarka don shiga wani asusu a kafofin sada zumunta na zamani. Number four, tun daga yanzu ka fahimci cewa layin wayarka yana da muhimmanci, ka tsare shi fiye da yadda za ka tsare lambar katin ATM ɗinka da BVN naka ko kuma PIN ɗinka na ATM. Saboda haka za a iya kama ka alhakin abin da wani ya yi da layin wayarka. Don haka ‘yan uwa musulmi, a kiyaye. Kada ku manta, Hausa Home. Ga sababbin zuwa, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ku riƙa samun sababbin shirye-shiryen.